ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usulin wa Adillatuha, ko kuma al-Usul Thalatha, wallafar Sheikhul Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shi ne darasin mu na tara. Idan ba manta ba, muna cikin al-aslul awwal. Za mu tashi a gabar da malai yake cewa warrabbu huwal ma'bud. Malai ce warrabbu, shi ar-rabb, huwal ma'budu, shi ne abin bauta. Haka ne nan za mu tashi? Amma ce nake gaban nan mun yi ta. Wa anwa'ul ibada allati amara Allah biha, wannan mun tattauna su. Sai za mu tashi, ina ganin wa dalilu qawluhu ta'ala: wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Bayan malam ya koro waɗannan nau'uka na ibada, wanda ya ce kamar musulunci, imani, ihsani, kyautatawa, addu'a da makamantansu. Ya ce waɗannan ibadodi dukkansu lillah, na Allah ne madaukakin sarki, ba a haɗa wani da Allah a cikin waɗannan ibadodin. Sai malam ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala. Dalili akan wannan shine faɗar Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Lalle almasajid, wuraren ibada, ko kuwa almasajid, gaɓoɓi na sujada, lillahi, da Allah ne shi kadai, fala tad'u ma'a Allahi ahada, kada ku haɗa wani da Allah a cikin ibada. Faman sarafa minha shay'an, duk wanda ya juyar da wani abu daga cikin waɗannan nau'uka na ibada, ya bayar da su li ghairillah, ga wani Allah, fa huwa mushrikun kafirun, to mutumin ya zama to mushriki, wato kuma kafiri. Ma'ana, yana daga cikin ababen da ke sa mutum ya zama to mushriki, sarf, juya wani abu daga cikin waɗannan ababe na ibada ga wani Allah. Daman shirka hakikaninta shine haɗa wani Allah da Allah cikin abin da yake haƙƙi ne na Allah. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wani wanda ba Allah ba, ko kuma ka ɗauki matsayin Allah ka baiwa wani wanda ba Allah ba. An fahimci wannan ai. Sai malai ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine faɗar Allah madaukakin sarki: wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhar. Allah ya ce wa man yad'u, duk wanda yake kira, yake roƙo, yake roƙo, yake kira, ma'a Allah, tare da Allah, ilahan akhara, wani abun bauta na daban wanda ba Allah ba. To abu na farko, la burhana lahu bi, bai da hujja akan bautan nan da yake ma wannan abun da ba Allah ba. La ya da, baya da burhan, al-burhan al-aqli, baya da al-burhan as-sam'i an-naqli. Tunda ai hujjoji iri biyu ne, ko dai hujja ta shari'a da nassin Qur'ani ko nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda baka da hujja a Qur'anance ko a hadisance wanda zaka kamo da ke cewa wai ta halattar maka bauta wani Allah, babu wannan hujja ne. An fahimci wannan? Sai za ku yana cewa Allah yana cewa waɗannan ababen da mushrikai ke bauta ma, asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Kawai gumakan nan ababen da suka kirkiro suka rada musu sunaye da kansu da su da iyayensu, babu wata hujjar da Allah ya saukar ta wahayi wadda ke cewa a bauta waɗannan ababen. To sannan in ka aje ɓangaren wahayi, hujja aqliya, hujja ta hankali, mutum baka da wata hujja gamsasshiya a hankalce wadda ke nuna ya cancanta a bauta mu wanda ba Allah. Tunda kaga abin nan da zaka bauta ba shi ya halitta, Allah ne ya halitta. Ba shi ke jujjuya wannan halittar ba, Allah ne yake jujjuya ta. Ba shi ke mallakar wannan halittar ba, Allah ne yake mallakar ta. Kuma shi wannan abun in ka duba ko ma menene, yana da wata tawaya da wata kasawa wadda ke nuna maka cewa bai cancanci a bauta mai ba. Idan annabawa ne, yanzu Annabi Isa alaihi salatu wassalam da mahaifiyar shi Maryam, wadda mutane suka rinka bauta musu, sai Allah ya ce kana ya kula da ta'am, sun kasance suna cin abinci. Ta uku, duk wanda yake cin abinci a ka'ida zaka buƙaci zuwa makewaya, wanda kaga wannan siffa ce wadda bata dace da abun bauta ba. An fahimci wannan? Haka idan ka ɗauka misali gunkin da mutum zaka sassaƙo da hannunka, ka ƙirƙiro shi da kanka, a fata'buduna ma tanhitun, shin kuna bauta ma abunda ku ne ke sassaƙa shi, ku gyara shi, ku saita shi? Wanda wannan gumkin idan ya waɗi bai isa ya tada kan shi ba, sai in kai da kake bauta mai ka tada shi. Yanzu ta ambaliya da aka yi a Indiya, sai ga mushrikai masu bautar gumaka sun goyi gumakan suna barin gari, saboda mai kada ruwa su canye mai gumaka. Ashe kaga shin wannan abun da ka bauta ma a matsayin abun bauta, wannan ruwan da suka zo na wannan bala'in da yake kora ku da gari ko yake canya ƙasa, ba ya kamata ya kare ku ba ne da gare su? To alal akalla kaddara yalla sun a ce a kaddara a babin kaddara sun bata mai dare aka yi ruwa, to ya kamata ya tsiratar da kai shi. To sai a ce kuma sai masu bautar ka sun tsiratar da kai. Ka wannan ya nuna me? Akwai al'ajiz, akwai kasawa, akwai kasawa. Sannan idan ka ɗauka ba su ji, ba su gani, ba su iya ɗaukar nauyin kansu da kansu. To kaga shi babu al-burhan al-aqli. Shi yasa Allah yake cewa to la burhana lahu bi. Wannan abin da kake bauta ma baka da hujja akan bautan nan da kake mishi. Sai Allah ya ce fa inna ma hisabuhu inda rabbi. Shi mai wannan shirka ɗin hisabin shi ya tabbata a wajen Allah madaukakin sarki. Ma'ana Allah zai mishi hisabi. Allah kuma mun san cewa irin hisabin da yake wa mushriki. Shi yasa a ƙarshen aya sai ce innahu la yuflihul kafiruna. Amma waɗanda suke kafirai ba za su taɓa rabauta ba. Ashe kaga tunda ayan nan an buɗa ta da waman yad'u, aka ruhi ta da innahu la yuflihul kafiruna. Wannan sai nuna cewa du'a'u ghairi llahi kufrun. Kiran wani Allah kafirci. Tunda waman yad'u nan addu'a yana ɗaukar ma'ana biyu. Yana ɗaukar ma'anar ka ɗaga hannaye ka isar da buƙatarka.
Wanda wannan ana kiran shi addu'a. An fahimta? Wanda ba a roƙon wani Allah, kana da wata buƙata wanda ba wanda zai iya biya maka ita sai Allah, to ba a neman wannan buƙatar a wajen wani Allah. Yin haka shirka ne. Haka wa man yad'u yakan ɗauki da ma'anar al-ibada, mutlaqul ibada, ibada a sake. Wanda kaga dukkan ma'anonin guda biyu kowanne daga cikin su idan mutum ya ɗauka, to ƙarshen ayar Allah ya ce innahu la yuflihul kafirun, kafirai ba su rabauta. Wannan sai nuna cewa wannan aiki din shirka ce. Shi yasa malam yayi gaskiya da ya ce faman sarafa minha shay'an li ghairi llahi, sai ce fa huwa mushrikun kafir. Sai malam ya ce wa fil hadisi, ya zo a hadisi cewa addu'a, ita addu'a mukhul ibada, ita ce bakkar ibada. An san bakka ai ko? Ana ka san bakka? Eh. Idan ka Hausa marku, wannan wani abin da ke cikin shi me sunan shi?
Kwanya.
Kwanya? A'a, ɓargo wanda ba.
Ɓargo cikin ƙashi.
Yawwa, ɓargo cikin ƙashi yake.
Kwanya, kwanya.
Ha?
Kwanya ake ce mata.
Kwanya kuke ce mata? To kai. Almukh ɓuɓuwa. Hadar shi ne amma wannan ko? Ha? Ba kwakwaliyar kan ba. Wannan abun wari mai kama da mayonnaise.
Ƙwaƙwalwa ake ce mata.
Ha? Boto. To mu bakka muke ce. Wani wuri kwalwa. Hausar da yawa take. An dai fahimci me ake nufi da shi ko? To irin matsayin da ga wannan a cikin kai, ko idan mun fassara mukh da cewa shi ne ɓargon da ke cikin ƙashi, to irin matsayin da ke ga wannan a cikin ƙashin, ko irin matsayin da ke ga ɓakka a cikin kai, ha? To wannan shi ne matsayin addu'a a cikin ibada. Wanda wannan hadisi din hadisi ne wanda yake mai rauni, hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Amma hadisin da ya inganta shi ne wanda annabi yake cewa addu'a huwa ibada, ai addu'a ita ce tsantsar ibada. To kun ga duk da yake hadisin nan mai rauni ne ko, ayar da ta gabace shi ta riga ta tabbatar da hukuncin da malai yake so ya tabbatar. Da haka yana daga cikin salo na malaman sunna, wani lokaci za ga a cikin littafin tauhidi ko aqida sai su kawo hadisi mai rauni. To sabubban da ke sa su kawo hadisi mai rauni yana da yawa. Wani lokaci za ka samu shi malamin a wajen shi, a iyakacin binciken shi da fahimtar shi, yana ganin cewa hadisin ya inganta ne. Tunda kusa wani lokaci akan samu saɓani tsakanin malamai wajen ingantar da hadisi. To da haka sai a samu malami wani lokaci a wajen shi hadisin ya inganta ne. Wani lokaci kuma yana kawo shi ne min babil isti'nas, saboda ɗoke kewa da kuma ƙara ma magana ƙarfi. Bayan ya kawo ayoyin Ƙur'ani ko ya kawo hadisai ingantattu, ba maki sai kawo wani mai rauni. Ba dan kawo hujja da mai raunin ba ko gina hukunci da mai rauni, a wa inna ma dan kawai ƙara ma magana ƙarfi. Malai cewa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine faɗar Allah madaukakin sarki, wa qala rabbukum, Ubangijinku ya ce ud'uni, Allah ya ce ku kira ni, ku roƙe ni, ku nemi buƙatunku a wurina, astajib lakum, zan karɓa muku. Allah kuma bai saba alƙawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, la yukhlifu Allah wa'da. Allah baya saba ma alƙawari shi. Tuna alƙawari ne Allah yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Ashe kaga in ba baka da imani ko imaninka yayi rauni, ya za ka yi addu'a kana fargaban cewa anya za a karɓa? An fahimci wannan? Sannan mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki, yadda kai bawa kake zaton Ubangijinka, a to haka Allah zai karɓa maka.
Idan kana ganin cewa kai kayi addu'a kankat kuma Allah ya karɓa, to ya karɓa. An fahimta? Amma kana ganin sai karɓa kaza kaza, to sai ya ƙyale ka. Ko matsala ke. To kuma shine halin da yawa daga cikin mutane a yau. Sai mutum ya ce haba ya addu'an nan wa na yi na yi na yi na yi, har ta kai inda ma waɗansu saboda jahilci da rashin sanin Allah, mutum yana ganin shi in yi addu'a a matsayin shi Allah ba zai karɓa, sai in malamai ne suke. Akwai malamin da har wurin Allah ka yi shi. Dan ku duba, Allah ba kes ne ke yake kallo ba, ba gangar jikinka ko matsayin ka yake kallo. Ma wa qara fil qalb, abin da ya zauna a zuciya, ha zuciyarka, kyaukyawan aikinka, waɗannan su ne Allah ke kallo. Kana iya yiwa gama garin mutum kake baka ma karanta Qur'ani gaba ɗaya ba, wataƙila ma Fatiha kawai ka iya, amma kuma ya zama to ka yi malamin garin ku daraja a wajen Allah. Tunda samun daraja a wajen Allah ba sihiri ba ne ko dabo, imani ne da aiki, wanda kana iya ka samu imanin nan, kana iya kai aikin. To wanda za a iya samun malami da ilimi amma ba da jin tsoron Allah. To sai dai idan aka samu ga malami mai imani da jin tsoron Allah, aka samu ga wanda ba malami ba, malami yana shiga gaban shi saboda abin da yake ɗauke da shi ɗaya ne. Amma malamin da baya da jin tsoron Allah, kai kuma kana da jin tsoron Allah, ka yi shi a wajen Allah. Musamman waɗanda mutane ke kira malamai a ƙasashen ‘yan tsubbon. Kuskure ne ka ce wa ɗan tsubba malam, in dai ya kai matsayin ɗan tsubbo, ha to kamar ka ce ma Abu Jahal ne a Shehu. Me bambanci? In dai ka kai ɗan tsubba, ɗan tsubba mushriki ne. Duk wanda za a ca mai allon ƙarhe, mai yasin ɗin nan, ko a ce malam gobe da nisa, ha ko wanda za ka zo ya ce ma je kawo bakar kaza ko bakin bunsuru ko farar kaza ko farin bunsuru ko bakin rago, wannan karkashe kucewa mushriki ne. An fahimci wannan? To kaga irin wannan kazamin shi zaka ce ya roƙa maka Allah, alhali kai kafin musulmi mai tauhidi, mai imani, mai jin tsoron Allah, kuma Allah ya maka alƙawari, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Ku duba a cikin Suratul Baqara, wurare da yawa in aka zo tambayar Annabi fatawa sallallahu alaihi wasallama, ko kahin a zo tambayar fatawar, sai ga Allah ya ce ma Annabi wa yas'alunaka, suna tambayar ka, faqul, kai kuma ka ce musu kaza. Amma da ya zo magana kan addu'a da roƙon shi, sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, a bai ce faqul inni qaribun, dan ba a son ma a sa Annabi, dan kada ka sa ma Annabi tsakaninka da Allah, sai ba ma ce faqul ba, kawai sai aka ce fa inni qarib, Allah ya ce ina kusa. An fahimci wannan? Amma a matsalolin fikihu, matsalolin rayuwa da sauransu, wa yas'alunaka anil khamri wal maisir wa yas'alunaka anil ahilla, sai Allah yana cewa faqul, faqul ko qul, ce kaza, ce kaza. Da aka zo wajen addu'a nan ba a son a saka wani a tsakaninka da Allah, sai Allah ya ce wa idza sa'alaka, fa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, to fa inni qarib, Allah ya ce ni na kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an, duk mai kira na idan ya kira ni ya roƙe ni zan karɓa. An fahimta? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Sai Allah ya ce falyastajibu li idza da'an, in suka kira Allah, Allah zai karɓa. Amma falyastajibu li, su kuma su karɓi kiran da ne musu. Ma'ana kan imani, ka yadda da Qur'ani, ka tsayar da addini, wal yu'minu bi. An fahimci wannan? To kenan kaga addu'a ibada ce. Ma'ana bayan kana daga hannunka kana neman biyan buƙatar ka ce, to kuma a lokaci ɗaya wannan abin da kake ibada ce. An fahimci wannan? Fa'ida biyu ce, ka roƙi Allah biyan buƙatar ka, sannan kuma a lokaci ɗaya wannan addu'ar da kake ibada ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yas'alillah, wanda baya roƙo Allah, ya ghadaba alaihi, Allah yana mishi fushi.
Saboda rashin roƙo Allah yana nuna kana nuna kai ka ishi kanka ne. Kana nuna wani nau'i ne na girman kai da nuna isa. Shi yasa idan baka roƙo Allah sai Allah ya rinƙa ba shi. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Ubangiji ne hayyun karim. Ya siffantu da jin kunya kuma ya siffantu da karamci. Me karamci? Kyauta. Waɗannan siffofin guda biyu suna cin karo da a ce ka roƙi Allah kuma ya hana. Siffar jin kunya, ha? Siffar karamci ba su haɗuwa da rowa da gumi. Da haka tunda Allah Ubangiji ne karimun kuma Ubangiji ne hayyun, sai Annabi ya ce yana jin kunyar ɗayanku a matsayin shi na musulmi ya ɗaga hannaye biyu ya roƙi Allah, Allah ya ki karɓa. Da haka duk lokacin da ka roƙi Allah, ɗaya daga cikin ababen uku ne Allah zai baka. Ko dai abin da ka roƙa kai tsaye ya baka, abin da ka roƙa ya karɓi addu'a. Ka ce kana son aure, ya karɓa. Ka ce kana son gida, ya karɓa. Ka ce yana son lahiya, kana son lahiya, ya karɓi addu'a. To wannan karɓar addu'ar da yi tana iya yiwuwa ya kaddara cewa a gaggauce zai baka ko kuma sai bayan wani lokaci. Ana fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi mishi sihiri, Aisha ta ce wada wada, Annabi yayi addu'a, yayi addu'a. A wata riwaya tsawon kwana 40. To kai in an yi kwana 40, kai kuma kwana nawa za ka yi? Ha? Ga addu'o'in annaba da yawa sun yi addu'o'in sai Allah ya jinkirta saboda wata hikima. An fahimta? Ko ya baka a gaggauce, ko kuma ya karɓa amma ya bari zuwa wani lokaci sannan sai a baka. Wannan abu na farko ke an karɓi addu'a ta fannin irin abin da kake so. Ko Allah ya tunkuɗe ma wani bala'i da wannan addu'a. Ka yi addu'a, ka roƙi wani abu, sai Allah ya ce madadin a bashi wannan abu, bala'i kaza da muka kaddara mai, bari mu tunkuɗe mai shi. Da Annabi ya ce la yaruddul qada illa du'a. Ba abin da ke tunkuɗe abin da Allah ya hukunta sai addu'a. Ba dai Allah ya kaddarta ma wani abu, ya hukunta wani abu, yana iya canza maka shi sanadiyar addu'ar da za ka yi. An fahimci wannan? Ba ma kika ce Allah yana son mota, to sai ya zamanto in ya baka motar za ka yi hatsari a yanke ma ƙawahun biyu ko a gunce ma hannayen biyu, da me za ka tuka motar? Sai Allah ya ce to hana mai motar, a bar shi da hannayen. Akwai hikima ko babu? Akwai hikima. Ko ya zamanto addu'an nan da ke tunda muka ce ibada ce, Allah ya taskance ma ladar ya tara maka ita, gobe kiyama sai a hada ma da ita kashe gida aljanna. Wanda duk wanda ya zo ya ga sakamakon da ake baiwa mutum na addu'ar da ya yi, a da za ka gurace duk addu'o'inka na duniya da ma ba karɓi ko ɗaya ba a duniya. To da haka Allah madaukakin sarki bai kunyatar da musulmi. Kai dai kai ta addu'a, ka matsa, kai ta roƙawa, ka nace. An fahimta? Kaga yanzu a babin tambayar mutane, al-ilhahu baya da kyau. La yasaluna nasa ilhafan, nacewa an hana ka ka roƙi mutane, ka nace kai ta roƙo. Amma a babin addu'a da roƙon Allah, nacewar ma ake so. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, wanda suke girman kai daga roƙona shine ibadati. Kenan kun ga me wannan na daga cikin hujjojin da ke nuna cewa addu'a huwa ibada, addu'a ibada ce. Sai Allah ya ce innal ladina yastakbiruna, lalle wanda suke girman kai an ibadati daga bautata, to sai yadkhuluna jahannama, za su shiga gidan jahannama, dakhirina ay saghirina, suna kaskantattu. To ku haɗa farkon ayan da tsakiyarta da ƙarshe. Muka ce addu'a ibada ce ko? Kuma muka ce rishin yin addu'a da rishin roƙo Allah yana nuna wani nau'i na girman kai da nuna isa. Kuma shi yasa Allah ya ce innal ladina yastakbiruna, wanda suke girman kai daga roƙon Allah, saboda rishin addu'an nan da roƙon Allah wani nau'i ne na nuna isa da wadatuwa. To yayin da ka zo ka kasance mai girman kai, ka nuna isa, sai zama to aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da ka aikata irin sakamakon da za a yi ma. To sai a saka mutunan wuta kuma sahirina dakhirina, yana kaskantacce. Wancan daga kan da yayi, sai Allah ya nuna mai mu ba kai suka mana girman kai ba. Da haka sai a kaskantar da shi, A cikin halin kaskancin za a saka shi wuta. Kun fahimci alaƙar ayar farkonta da ƙarshe? To kenan kaga wannan ya nuna maka cewa me ibada abu ce mai muhimmanci wanda yana daga cikinta addu'a da roƙon Allah. Musulmi ko da yaushe ka zamanto mai addu'a, ka zamanto mai roƙo na Allah madaukakin sarki. Kada ka taɓa cewa kai in kai Allah ba zai karɓa ba, wannan munar zato ne ga Allah. Ko kuwa sai in wane ne yayi sannan Allah zai karɓa. Ko kuwa ka wakilta wane kai ka zauna. A'a, ka ce wane taya mu addu'a. In ka ce taya mu addu'a, ya nuna ba shi kadai ka dogara da shi ba. An fahimta? Ma'ana ya nuna baka dogara da shi ba. Wa inna ma kyautata zaton da kai mishi shi yasa ka nemi addu'a wajen shi. Amma wannan ba yana nuna cewa kai ka yanke tsammani in kai Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa ba waɗansu daga cikin salaf suke kyamar ka zo ka ce ma wani ya maka addu'a. Suka ce saboda neman addu'a a wajen wani yana nuna wani nau'i na rauni da karkatuwa zuwa wanda yake makhluk, halitta ce. An fahimta? Shi yasa wani zo ce ma Abdullahi na Abbas, ala gafarta mala ya muna addu'a, ya ce nahnu anbiya, mu annabawa ne da za mu muku addu'a. Me ma'anar wannan? Ku je ku yi makanku addu'a. Ku je ku yi makanku addu'a. Tare da cewa sahihiyar magana ya halatta ka ce mutum ya maka addu'a. Hadithin Uwais wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar, akwai Uwais zai zo ya bayyana, tabi'i ne. Manzo Allah ya ce ma Umar, in ka gan shi ka ce maka addu'a, ka ce roƙan maka rahamar Allah, ya roƙan maka gafarar Allah. A ce ga wannan ya nuna me kana iya nema a wajen wani ya maka addu'a, sai dai kada ka dogara kan wannan mutum. Ya zama to dogoranka ga Allah ne madaukakin sarki. To haka kuma akwai wani nau'uka na ibada na addu'o'i da mutane suka kallafa ma kansu. Sai a ce in an sauke Qur'ani dole sai an yi yanka. Wane ne sharɗanta wannan sharaɗi? Ba sharaɗi ba ne. Kana iya karanta Qur'ani kai tawassuli da karatun Qur'ani. Amma bayan da shari'a ta ce dole ne in an sauke Qur'ani ko an karanta Qur'ani sai an yi yanka, ba inda shari'a ta ke wannan. Ko a ce Yasin in aka karanta ta dole sai an zubar da shi. To ai Yasin ba gunki ba ce. Yasin maganar Allah ce. Me yasa za ku sharɗanta mutane cewa idan an karanta Yasin dole sai an zubar da shi? An fahimci wannan? Sannan shi karan kanshi wannan taron da ake na saukar Qur'ani, cewa kana da buƙata a taro a yi saukar Qur'ani a rarraba, wannan salaf ba san shi ba. Amma kai a matsayin kan kana iya karanta Qur'ani kai ta wasu. An fahimci wannan? Ko yadda kake gani idan wata matsala ta shigo cikin gari sai a ce a tara malamai su karanta Qur'ani su sauke. Wannan ba ita ce mai ta ba. Kowa ya je ya addu'a, amma ba cewa kai ku taru ku raba Qur'ani ba. Sannan in kuka yi haka ku soke Qur'ani ba, kowa dai ya karanta abin da ya karanta. Saukar Qur'ani tana tabbatuwa ne a lokacin da ka karanta Qur'ani tun daga farko a karan kanka har sai ka sauke, to sai a ce ka sauke Qur'ani. Amma an zo an raba goma goma, kowa dai ya iso shi goma goma. An fahimci wannan? Wa dalilul khawfi, dalilin al-khawf, dalilin da ke nuna cewa jin tsoro ibada ce. Muka ce jin tsoro akalla akalla za ka yi kasa shi gida biyu. Akwai al-khawfu tabi'i, jin tsoro na ɗabi'a, wanda haka Allah ya halicci ɗan adam. Duk abin da yake cutar da kai baka son shi. Sannan kuma daga cikin ababen da ke cutarwa akwai abin da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam kan gudun shi. Kamar yadda muka sha ba da misali, da za a ce zaki ya kullo ta wannan ƙofar, to ba mamaki musallaka tana. Ba aibi ba ne kuwa, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam. An fahimta? Ba kuma zarumta ba ce ka ce kai ka tsaya abin da zai faru yau. An fahimci wannan? To sannan kuma akwai jin tsoro wanda yake na ibada ne shi. Ta yadda kana jin cewa da arzikinka da talaucinka wane yana iya saka hannu ya lalata. Arzikin da za ka yi, wane na iya lalata shi. Ko lahiyarka ko rashin lahiyarka. An fahimta? Ko aihuwarka ko rashin aihuwarka. A? To ba wanda ake ma irin wannan tsoron sai Allah. Allah ne kadai in ya ga dama sai ya yi ka matsiyaci talaka. In ya ga dama kuma sai ya baka arziki. In ya ga dama ya baka aihuwa, in ya ga dama ya hana. In ya ga dama ya baka lahiya, in ya ga dama ya hana. To ya zamanto kana ɗarɗar, kana tsoron wata halitta, kana ganin wai cutarka Da zaman lahiyarka, alheri ko sharri, ita wannan halittar tana da hannu a ciki, to wannan shirka ne. Wanda kun ga da dama mutane suna ba aljannu irin wannan tsoron. Mutum yana ganin cewa aljani yana iya kawo alheri, yana iya kawo sharri. Aljani halitta ce irin ka. Kuma ba abin da yasa su karan kansu aljannun kumbura da nuna isa, sai yayin da 'yan adam suka lalace, suka kankantar da kansu gaban su. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Ba da ce wa dalilun raja, dalilin da ke nuna ar-raja, kwaɗayi, sa rai, tsammanin rahamar Allah, wannan ibada ce. Ha? Ya zamanto kwaɗayinka a wajen Allah yake. Misali, bala'i ya faɗo, Allah ya tsare al'ummar musulmi. To sai ya zamanto tsammani da sa ranku da kwaɗayinku na ɗauke wannan sharrin ya zamanto a wajen Allah ne yake. Yanzu ku duba, na daga cikin bala'in da da yawa daga cikin musulmai suke faɗa. Lokacin da bala'i ya faɗo maka, maimakon ka yi at-tadarru, ka kankantar da kanka ga Allah, ka koma ma Allah, a kira Allah, a roƙe shi, a tuba, sai ya ɗauke bala'in. To sai mutane su ƙara dirmewa cikin shirka. Yanzu idan ka ɗauki misali abin da yake faruwa a waɗansu yankuna na tashin hankali, na ta'addanci, na dasa bama-bamai ko na kashe-kashe, ko a ƙasashen da suke makwabta gare mu irin su Najeriya da sauransu. Maimakon a koma ma Allah, sai ka ji an ce an taro mahalba, ko an taro matsafa, ko an taro 'yan buru, ko an taro 'yan farauta da sauransu. Wai su ne ake so su ka ƙarshen matsala. Wanda waɗannan mutanen galibinsu suna maƙalƙale ne da shirka. Ko kuma idan damana ta yi muni, maimakon a ce an tuba an koma ga Allah, an yi arraja, an sa rai ga alherin Allah, Allah mun tuba, mun dawo gare ka, mun san zunubanmu suka kawo wannan, Allah mun kankantar da kanmu, sai mu sa rai Allah ya ɗauke muna. To sai ka ji an ce to an kira bokaye an ce su je su yi taro. Akwai lokacin da kuɗi kuɗi ake ɗiba, kuɗi masu tarin yawa a aljihun musulmai, sai a ce a baiwa bokaye wasu je su yi diba, su je su yi duba, wai da bar za ta yi kyau ko ba za ta yi kyau ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk shekara akwai ƙasashen da suke wannan, akwai garuruwan da ake yin wannan. Wanda wannan ba abin da zai ƙara ja da sai bala'i. Dan yana daga cikin abin da ke kawo tashin hankali. Ko saɓon da ba shirka ba yana kawo bala'i, ballantana yi shirka. To da haka ya zamanto raja ɗinmu a wajen Allah yake. Wa dalilu qawluhu ta'ala, wa dalilu raja'i qawluhu ta'ala, Allah yake cewa faman kana yarju, duk wanda yake sa rai yana kwaɗayin haɗuwa da Allah, yarju liqa'a rabbi, yana sa ran ya haɗu da Allah, haɗuwa ta alheri kenan. An fahimci wannan? To falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya shirka a cikin ibadar ubangijin shi da wani. Al-liqa, haɗuwa da Allah. Duk lokacin da ka zo mutuwa, ka ji kana farin ciki, kana murna, kana son ka haɗu da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da kai. Amma duk lokacin da mutuwa ta zo ma ka ji kana kyamarta, kana rabbir ji'un, Allah ai tariya in koma baya, abinda mutum bai saba ne ba ko a duniya kullum kana addu'a, mice shi addu'arka, Allah ka kai mu gaba. To in lahirar ka ba ta da kyau, in ka zo mutuwa sai ka ce rabbir ji'un, Allah mai da ni baya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake fata, yake buri, yana kwaɗayin haɗuwa da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da kai. Amma duk wanda yake kyamar haɗuwa da Allah, to Allah ma yana kyamar haɗuwa da shi. Wannan ana nufin lokacin da ka zo mutuwa. Amma lokacin ana zaune ba yanayin mutuwa ba, ɗabi'a ce ta ɗan adam bai son mutuwa. An fahimci wannan? Malai ce wa dalilu tawakkuli, dalilin na tsallake ayar ko alkhawfu din na tsallake gaba ɗaya. Qawluhu ta'ala, dalilul khawf kenan. Qawluhu ta'ala, Allah ya ce fala takhafuhum, Kada ku ji tsoron waɗannan ababen da suke jin tsoro su kafirai. Allah ya ce wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, idan da gaske ku masu imani. Kada ku ji tsoron kafirai, ku ji tsoron Allah. Kada ku ji tsoron shedan, ku ji tsoron Allah. Kada ku ji tsoron waɗansu ababen bautan da ake bauta ba da ba Allah ba, ku ji tsoron Allah idan ku masu imani. Na'am. Sai ma da ya ce wa dalilu tawakkuli, dalilin da ke nuna tawakkuli, dogaro, ibada ce, qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa ala Allah, akan Allah ne kadai, ga Allah ne kadai, fatawakkalu, ya kamata ku dogara, in kuntum mu'minin, idan ku masu imani. Wato dogaro, ko da mutum ya ce na dogara da Allah sa'an nan wani, wannan ma shirka ce. A babin dogaro ba a dogaro ne ga kowa sai Allah shi kadai. Kada ka taɓa dogaro ga ɗan adam ko wata halitta ko da daidai kincin ido. Don idan Allah ya barka da wannan abin da ka dogara, to ka halaka. Dan aljani ba abin da yake mallaka ma kanshi, ballantana ya mallaka saboda kai. Haka duk wani abin da ake bauta ma ko abin da ake ganin girman shi da ba Allah ba, to wallahi ba abin da zai iya tsira na ba. Dan rayuwarka, daɗinta da wahalarta, alkhairinta da sharrinta, duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya Allah ne yake juya shi. Sannan duk wani abin da kake tsoro, Allah yake sarrafa shi ya juya shi. To sai ka dogara ga Allah. Me abin tsoro, abin tsoro kuma? Ai wanda yake da Allah bai kamata wani bai tara maka hankali. In ga kana da Allah kuma hankalinka na tashi, to imaninka ne bai zama gangariya. Amma wanda yake da Allah kuma har a zuci ka natsu ka gamsu da Allah kuma ka dogara gare shi, ba wai bokaye ko ‘yan tsubba ko aljannu da za ta yi duniyar nan mutum ya laulaye ta ya ɗaura ta ga maɗaurin zariyar wandon shi ya zo ya maka barazana, wallahi kada ya tayar maka hankali. Tsumban banza ne wallahi, ƙurar banza ce, ba abin da ya iya yi ba. Wai shi ne haka in kuka samu matsala da wani sai yana cewa ni za ka yi ma kaza, za ka gani zan yi kaza, za ka yi za ka yi. Da kana iya wani abu da ka yi ababe da yawa, matsaloli na nan makalkale da kai ka kasa gyara su. Ba mamaki wata bazawara ma na walar da kai. An fahimta? Ka kasa samun kanka, baka da lahiya, ka kasa samun makanka da mahita, ƴaƴanka, matanka, wani makusantan, ko talauci ya sha ma kai. Dan ne kawai ka samu wanda baya da cikakken tauhidi, kawai sai ka zo kai ta yin muzurai, kai ta motsa mai gashin baki, kana mai barazana. Da haka Allah shi ne abun dogaro. Shi yasa Allah ya ce qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ka gaya musu cewa ba abin da zai same ku alkhairi ko sharri illa ma kataba Allahu lana, sai da abin da Allah ne ya rubuta. Huwa maulana, Allah shine majibincin mu. Sai Allah ya ce wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne kadai ya kamata masu imani su dogara. Shi yasa malai ya ce wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wa man yatawakkal 'ala Allah, duk wanda ya dogara da Allah, fa huwa hasbuhu, to Allah ya shi ka. Wallahi da mutane sun yi imani da ayan nan yadda ya kamata kuma suna aiki da ita yadda ya kamata, da babu wahala a duniya. Wa man yatawakkal 'ala Allah, wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ne ya ce fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe ka. Shikenan. Dan mutum yana ɗan tsubbo ko yana bin bokaye ko yana kulla maka makirci ko yana maka hasada, in dai ka riƙe Allah, ka dogara da Allah, alaƙar ka da Allah mai kyau ce, wallahi hankalinka kada ya tashi ko da daidai ƙwayar zarra, ba abin da zai iya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da kahirai suka zo da minayikai suka yi barazana, suka ce ai ga mushrikai can, ai ga kaza, an taru duniya, an yi taro, za a gama da ku. Alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum. Aka ce ma annabi da sahabbai, makiya sun taru suna son su yi muku taron dangi su karar da ku gaba ɗaya. Allah sai ce fa zadahum imani. Wannan maganar ma imani da ƙara musu. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, kuma madalla da Allah ya zamanto maka aboki. Allah ne mai tsare ka. Annabi Ibrahim, duk waɗansu gumagumman arnawa na zamanin shi, ba irin makircin da ba su kulla ba.
Suka kai matakin da suka ce harriqu wansuru alihatakum. Allolin nasu sun kasa, ababen bautan nasu sun kasa. Suka ce to kun sai da za a yi, wannan matashin da ke wannan da'awar ku ɗaure shi, sannan ku ƙona shi don ku taimaka ma ababen bautan. Kaji ababen bautan su ne za a taimaka ba suke taimako ba. Lokacin da suka zo suka jewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cikin wuta, sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Shikenan Allah sai ya tsiratar da shi. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarina. Allah ya ce sun nihe shi da makirci, sai muka sa suka tafi. A shiga in ka dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. Amma wai ga dan tsubbo yana baka tsoro, dan tsubbo me ake dan tsubbo? Ko wani boka wai yana tada maka hankali, wai har ga mutum yana cewa wallahi ni da na ga wani gaba na faɗuwa yake. Wallahi baka cikakken imani, babu cikakken imani. Ko mace ce wai tana tsoron wai kishiya, wai tana bin bokaye da malamai, ƙarya kike, imani ki ne bai inganta ba. Da kina da imani tatacce nagartacce, wallahi ba za ta tayar miki da hankali. Za ta iya yiwu sihirin da komai, ƙarshen ta ma ta baki ki sha sai ki ƙara kice, sai ka kina walƙiya, ki ƙara samun kurjini wajen mai gida, ba abin da zai same ki. Amma yayin da ya zamanto alaƙar mu da Allah tana da rauni, kai da kanka ka sani ba kan gaskiya kake 100% ba, kana waɗansu ‘yan kwanoni, to duk wanda ya kulla ma sharri zai iya samun ka, ko da dan bala'in sabon Allah da kake. A ma'aikata ce kana zalunci, kana makirci, kana algushu, kana kaza, duk wanda ya haka ma sharri zai iya cinka. Amma da ka riƙe gaskiya, ka riƙe Allah, duk wanda ya tinkaro ka, to sai Allah ya tsare ka. Ihfazillah yahfazka, ka tsare dokokin Allah, Allah zai tsaya maka. To wannan shine tsantsar tauhidi, shine tsantsar imani. Wa dalilur raghba war rahba wal khushu'u qawl wal khushu'i qawluhu ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Ar-raghba, dalilin da ke nuna cewa ar-raghba kwaɗayi, a da ar-rahba. Ar-rahba muka ce nau'i ne na jin tsoro, amma yana game da gudu, irin tsoron da kake ji ka hirgita, ba maki har ka ruga da gudu, to wannan shi ke ce ma ar-rahbatu. An fahimta? Sai ya ce wal khushu, da kuma khushu'i, wato kankantar da kai. To wannan ibada ce. Ruba yana daga cikin nau'in kankantar da kai. Mutum ka zo ka kankantar da kanka gaban wata halitta, kamar yanzu ka zo ka yi ma wani Allah sujada, wannan kaskantar da kai, ka nuna kai ba komai ba ne, ka sallama lamarin ka gare shi. An fahimta? To Allah ne yake ma irin wannan. Malai ce to qauluhu ta'ala shine maganar Allah. Allah ya ce innahu, annabi Zakariya da mutanen gidan shi, ko annabawan da Allah ya ba da labarin su a cikin suratul anbiya din. Allah ya ce kanu sun kasance yusari'una fil khairat, suna tsere, suna rigaigainiya fil khairati, da cikin ayyukan alkhairi. Allah ya ce wa yad'unana, kuma suna kiran mu, suna roƙon mu, ragaban, suna masu kuɗayin alheri da ke wajen mu, suna son aljanna, suna son falala, suna son lada, wa rahaban, da kuma cikin tsoro, suna tsoron kada Allah ya musu azaba, kada a kai su wuta, kada Allah ya kama su da abin da suka aikata. Allah ya ce wa kanu lana khashi'ina, ko sannan kuma masu kankantar da kawunan su ne a gare mu. To kaga wannan aya ko tana daga cikin dalilan da ke nuna maka sufaye matattu ne. Tunda sufi a zaka ji ya ce shi yana bauta ma Allah ne ba don son aljanna ko tsoron wuta ba. Wai yana bauta ma Allah ne dan Allah shi ne Allah, ma'ana kayan annabawa. Tun daga su Allah ya ce wa kana innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahba. Sannan duk ka karanta ayoyin da ke magana kan azaba, sai ga sako ne Allah yake bayani, sai ce wanda ya saba muna ga azabar da za mu yi. Me ma'anar wannan? Ka ji tsoron shiga wutar. Sai ya yi bayanin wanda ya aikata kaza, ya aikata kaza, ga ni'imomin da za a bashi gidan aljanna. Kwaɗaitarwa ce dan ka aikata waɗannan ayyukan ka samu sakamakon aljanna. Sannan ayi aljanna Allah ya gai cewa Dalilin da yasa Allah ya ba su aljanna, imanin su ne da aiki da Garba suka aikata. Innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula wa tilka aljanna allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Ashe kaga ana kwalitar da kai kai aiki, ana tsoratar da kai daga azabar Allah. Da haka wannan bata ce ka ce wai kai kana bautar Allah ne. Har kaji mutum ya maka wannan tambaya ce, to kenan in babu wutar aljanna kai ba za ka bauta ma Allah ba? Sai ka ce mishi bari in sauwaka ma, bari sai radda babu wutar da aljanna ka zo ka yi tambaya zan baka amsa. Amma ka zo kana tattauna mas'alar da kaddara ta ne ake yi babu ta, wannan ba ta lokacin da kake. Wa dalilul khashya, dalilin da ke nuna cewa jin tsoro mai ɗauke da ilimi ibada ce. Don alkhashiya jin tsoro ne, sai dai bambancin ta da alkhawfu, ita jin tsoro ne wanda yake haɗe da ilimi. Shi yasa kun ga a lokacin da Allah yake bayani kan jin tsoron Allah na ma'ilmanta, sai ya aiki da kalmar khashiya, bai kawo alkhawfu ba. Bai ce inna ma yakhafu Allah ba, sai ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda suke jin tsoron Allah, jin tsoro da yake haɗe da ilimi, su ne malamai. Da haka Allah ya ce fala takhshawhum, kada ku ji tsoron su. Allah ya ce wakhshawni, ku ji tsoro na. Wannan sai nuna alkhashiya haƙƙi ne na Allah. An fahimta? Ba wai haƙƙi ba na wani daga cikin halittu. Wa dalilul inaba, dalilin da ke nuna cewa al'inaba ibada ce. Al'inaba shine tuba da koma zuwa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum. Yace qauluhu ta'ala, maganar Allah da yake cewa wa anibu ila rabbikum, ku tuba ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, kuma ku miƙa wuya ga Allah. Miƙa wuya ga Allah iri biyu. Akwai miƙa wuya ga Allah wanda ko ka ƙi ko ka so, musulmi ko kafiri, dole sai ka yi shi. A lokacin da duk Allah ya turo ma kwana, to dole ka miƙa wuya kai kwana. Lokacin da malakul maut ya zo, lokacin mutuwa ya dole ka yi. Dole su salli. Idan rashin lahiya da Allah ya jarrabe ka da shi ya zo, dole ka miƙa wuya ko kana so ko ba ka so. Idan cikin ka ya mirɗa, a kaga mai dole ka je makewaya. Idan lokacin bawalin ka yayi, ko ka riƙe shi ko ya kai, akwai lokacin dole sai ka je ka yi shi. Har istislamu lillah taw'an wa karhan, ko ka so ko ka ki. Amma akwai istislam wanda yake Allah ya barka ka zabar makanka, yi sallah, ya azumi, ya hajji, yi zakka, yi tauhidi, bar shirka, bar bid'a. Wannan sai aka barka. Idan kai mai imani sai ka ce wa nahnu lahu muslimun, mu miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki. Wa dalilul isti'ana, dalilin da ke nuna cewa neman taimako ibada ce wadda ba a yi wa kowa sai Allah. Ma'anar wannan nau'i na neman taimako shine mai neman taimako cikin abin da ba wanda aka yi ko a kai sai Allah. An fahimci wannan? Akwai neman taimako, wane mutum ne baya da buhun shinkafa, da Allah aljiwa da taimaka mini sai buhun shinkafa. Ka wannan nau'in neman taimako ba shirka ba ne, da adam yana da iko a kai shi. Wani taimaka min in ɗora buhun shinkafa nan a cikin mota, taimaka min in sauke buhun masarar nan. Wannan kaga mai nau'i ne na neman taimako wanda ɗan adam yana da iko a kai. To wannan ba shirka ba. To sai dai shi kuma roƙo da neman taimako, idan ka yi a hanyar da ba musulunci bai yarda ma ba, to haramun. A tasawur ka zo kai ta roƙon mutane, da Allah wani taimaka min da buhun kaza, buhun shinkafa, wani taimaka min da kaza, taimaka min da kaza. Wannan neman, wannan yawon neman taimakon idan ba na lalura ba, a musulunci bai da shi ba. To amma bai kai matsayin shirka ba. To amma neman taimako cikin abin da ba wanda adda iko a kai ma sai Allah, to wannan kaga shirka ce. Shi yasa Allah yake cewa qauluhu ta'ala, ma ce dalilin shine maganar Allah. Allah ya ce iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, Allah gare ka kadai ne muke neman taimako. Wato duk abin da ba wanda yake iya taimakawa a kai, Allah ba mu neman taimakon shi a wajen kowa sai a wajen ka. Sannan hatta wanda Allah ya bai wa ‘yan adam iko a kai, Allah wajen ka muke neman shi. An fahimta?
Yasa lokacin da waɗansu suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tambaya ya ba su, suka roƙa ya ba su, suka roƙa ya ba su, waɗansu suka zo ko kuma dara suka zo, Annabi ya ce in ina da wani abu a gidan nan ba zan ɓoye muku shi, zan ba ku ba, ba zan ɓoye muku, zan ba ku. Amma kuma ku sani, wa man yusabbir, duk wanda yake da haƙuri da juriya, to Allah zai ba shi haƙuri. Wa man yasta'fif, wanda yake ƙoƙarin kame kanshi daga roƙo, to Allah zai ba shi abin da zai kame kanshi. Dan haka duk mutumin da ya mai da roƙo sana'a, ya mai da bara sana'a, to Allah buɗe ma ƙofar talauci yake. Shi yasa Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da ɗayan ku zai zo ya yi roƙo a baka, wanda ya baka ba cikin jin daɗin shi ba, saboda ka dame shi, to Allah ba zai samu albarka cikin wannan. An fahimci wannan? Mala ya ce wa fil hadisi, ya zo a hadisi Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama, idza sta'anta, idan kana neman taimako, fasta'in billah, ka nemi taimako a wurin Allah. Wannan hadisi Abdullahi bin Abbas kenan ko? Wa dalilul isti'adha, dalilin da ke nuna cewa neman tsari ibada ce, qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce qul, ka gaya musu, a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari a wajen ubangijin sahiya. Wa qauluhu ta'ala, da maganar Allah da yake cewa qul, ka ce musu, a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari a wajen ubangijin mutane. Waɗannan ayoyi, waɗannan surori guda biyu, manzo Allah ya ce ma ta'awwaza muta'awwidin bi mithlihima, duk wani mai neman tsari bai taɓa neman tsari ba da wani abu wanda yake waɗannan surorin guda biyu. Surori ne wanda alhamdulillah da yawa cikin musulmi sun yi su. Qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq. Wanda yake da waɗannan surorin baka buƙatar ka je wajen dan tsubo dan ka samu tsari, baka buƙatar ka je wajen bokaye, baka buƙatar ka je wani ma istikhara, baka buƙatar laya ko guru ko munduwa ko korho ko wani wuri ko abin da ya kamata haka. Waɗannan surorin sun ishe ka da kai da 'ya'yanka da iyalinka, zukuran wa inathan, matansu da mazansu, waɗannan surorin sun ishe su. Kana bata lokacinka ne yayin da ɗanka yake cikin ciki, ka ɗaura mai laya ne? Ka san yadda yake ci, ka san yadda yake sha, ka san yadda yake samun tsari a cikin ciki? Sai da ya zo duniyar ne Allah zai gagar tsari mashi. Da haka da an yaro sai ga an garkama mai laya. To kana garkama mai laya, sai Allah ya barka da laya, sai ya ce ta kare kanmu. Kuma duk wanda ya ce ma laya ba ta raba ka da Allah, Allah ya maka kariya. Kowa ya sani cewa laya na raba ka da Allah. Tunda yanzu duk wanda adda layar kasuwanci tsakani da Allah, idan ya je ya jefa ta asusun kasuwancin shi, ya ga ya samu ciniki mai yawa, yau ya yi haka ya samu ciniki, gobe ya samu ciniki, banda gobe ya samu ciniki, gata sai ya manta ta, da aka zo sai bai yi ciniki, zai tuna da shi? Allah ko laya? A raba ka da Allah. Da za a bai wa mutum layar da za ta hana ka hatsari, sai a je a yi hatsari cikin mutum 100 sai kowa ya mutu, kai kaɗai ka hita, Allah za ka tuno ko layar ta? Laya ce za, mana ta raba ka da Allah. Sai mutum ya ce na yarda da Allah, to in ka yarda da Allah cire ta, shi ke nuna mana ka yarda da shi. Amma ka yarda da Allah tana magana gare ka. Sannan duk wata matsalar da ke gare ka a yau wadda za ta kai ka ka ɗaura laya, a zamanin Annabi an yi ta, amma ba ɗaura laya ba sallallahu alaihi wasallam. Idan saboda neman tsari, idan saboda neman lahiya ne, idan saboda neman kariya ne, idan saboda yara ne, idan saboda mata ne, idan saboda shidanu ne, idan saboda masu hasada ne, idan saboda zuwa yaƙi ne, a matsayinka na ɗan sanda, a matsayinka na jandarma ko militar ko gar, duk a zamanin Annabi akwai masu yaƙi, amma ba su hannun da taɓa ɗaura laya. Annabi bai taɓa ce musu ku ɗaura, ku sarkafa. Duk abin da ya tabbata daga Annabi da neman tsari, karantawa yake cewa ikra, karanta kaza, man qara'a kaza, sai Annabi ya ce wanda ya karanta kaza Allah zai mai kaza. Amma bai taɓa cewa ku ɗaura, kuma shi bai taɓa ɗaura ba. Jikokin shi Al-Hasan da Al-Husayn yakan karanta musu idu kuma bi kalimatin lahi tamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Neman tsari shikenan. Me ne suka ɗora ɗanka laya? Lokacin da ka zo saka su kwana, ce musu ku karanta qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq, koya musu. In ba su iya ba, ka karanta su shi, kana karanta suna karanta.
Yau kai haka, gobe kwata ɗaya kwata biyu za ka ji sun har da shi. Amma dan ka rataya mutum laya, in ta yi karni 10 ga wayan shi, wallahi ba zai sa abin da ke ciki ba. Wani dan wani gardi ya taɓa mutuwa, aka kwaso min layin shi, wai dangin sun yi tsoro ne, aka ce wallahi ga sunan ku kai wajen shi, wallahi Allah ya sai da zai yi su. Wanda ya kashi gaban shi muka buɗe, wallahi kashin shanu ne shi. Kashin shanu. Yanzu kashin shanu ne za su tsare ka hilin daga. Sannan ku sani, ba muna inkarin cewa kana iya zuwa kai layar kai shirkar ba ka samu biyan buƙata ba. Cewa ma aka yi shirka ce, ba za ka samu biyan buƙata sai ka rabu da Allah. Da haka duk wanda ka yance bindiga ba ta ci shi mushriki ne, kar ma ka tantama ka. A bindiga ba ta ci, a an sare shi da yuka, an sare shi da adda, ko an soka mai yuka ba ta shiga, mushriki ne. Ko da kai ne ladanin masallacin, ko kai ne liman, da ku daina wahalar da kanku wallahi. Ku tsaya ga Allah. Annabi ya yi kowa daraja sallallahu alaihi wasallam, amma bai maganin kibugu ba. Maganin kibugu shi ne in ta kiya ka ruga bakin da ke. An fasa ma annabi kai, an karya mai haƙori, ba zan iya yin laya ba. Duk wani wanda yake da wani laƙani ko ta addu'a ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai dai annabi ce ku karanta kaza. Sahabbai Hamza, ku dubi darajar Hamza a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo wajen jihadi aka kashe Hamza, aka sare shi da yuka, aka sare shi da takobi ta shiga. Kai dan kana mushriki sai ka ce za ka yi maganin da yan sare ka ba za ta shiga ba. Sannan kaddara ma an sara ba ta shiga ba, wai babu randa za ka mutu ne? Tun biyan wani ta sai su ce wai bacin rana. Tun da dai ranar na ɓaci kenan, babu fa'idar ka ɓata alaƙar ka da Allah. Dan radda ranar nan za ta ɓaci, rannan ne za ka gane munin abin da ka aikata. Ba gashi nan mun sha gani ba a cikin waɗannan harkoki na ta'addanci, sai ga soje nan ƙugun shi gaba ɗaya cike da layu, kuma ya sha kartushi. To me layin suka wada maka? Ka yi mutuwar banza, ka mutu kana da shirka, kuma kai baka tsira ba, alaƙar ka ta ɓaci da Allah, kuma ka mutu. Kuma wanda ya kashe kaɗin dangin ma ba su san kowa, ko dangin ba su san kowa ne ne ba. Idan wannan abun shi ne kamata a ce al'umma ta sani. Idan kana neman tsari sai ka ji ya ce Allah ma ya ce tashin taimake ka. A wata sura na ayar take? Idan kana nuhin al'akhdhu bil asbab, riko da sabubba, cewa shari'a ta ce ka nemi tsari, haka ne, amma wani irin neman tsari? Neman tsari wanda musulunci yadda da shi. Amma ba za ka je kai shirka ba ka ce wai Allah ma ya ce a yi neman tsari, Allah ma ya ce a nemi magani. Da ya ce a nemi magani, wani iri na shirka ya ce ko kuma na haramu? To da haka neman tsari ibada ce. Idan ka je ka nemi tsari a wajen wani wanda ba Allah ba, to kawai za a halaka kai. Yanzu ku duba daidai da masu gina sabon shaguna. Mutum ya gina sabon shago ko ya gina sabon gida, kawai sai a ce a to ai ga kaza je ka binne. Dan mutum ya rena ka sai baka ƙaho ya cusa laya ce, ƙahon da akuyar da ke da shi ba ta hana kanta shan yuka ba, wai ƙahon da shi zai tsare ma gida. Ƙaho a ce je binne, je kai kaza, je kai kaza. Sai a raba ka da Allah. Bayan Allah ya maka ni'ima ka gina gida, waye baka kuɗin? Wannan dan siffar lokacin da ka samu kuɗin gidan yana ina? Allah ya baka. To me yasa in zaka neman tsarin ba hukuma ga Allah kuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi sahihi yake cewa duk ɗayan ku idan ya sauka a wani masauki ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, annabi ce ba abin da zai cutar da kai sai ka bar wannan wurin. Ka gina sabon gida, wannan abu ne mai sauƙi. Kana shiga a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, wallahi al'azim har ka bar gidan nan ba shi danin da zai cutar da kai. Amma ka ki yarda da Allah, ba ka yarda da annabi ba, ko kana tantama wani ya ce malam yanzu yar ba za ta yi bakan wani, kana shakku. An fahimta? Ko kuwa a je a kiran yau malamai a ce a sauke Qur'ani, na ka samu wannan? A lokacin annabi ba sabai ba su gidaje ba, wa aka ta sauƙi ba Qur'ani? Ba aka ta sauƙi ba Qur'ani. Ko yanzu sabuwar bid'a da ƴan ruqya suka samu, in aka yi sabon gida sai a kira ɗan ruqya, kawai sai ga ya rungume gina yana mata ruqya. Ina ka samu wannan? Ba ku san da wannan ba. Sai ga mutum ya rungume gina, kamar yanzu ba dan ba daki galibi rukuni nawa gari huɗu ko, sai ya zo daidai nan sai ya shige cikin wannan angle ne, ya shiga wancan angle, ya shiga wancan, ya shiga wancan.
Ko sai da za ta addu'a. Su kuma kaji tasu bid'a. Don kun san ruƙuyar nan ko? Kusan yanzu idan kaga ɗan ruƙuya 100, 80 ɗinsu malalata ne. In an ci sa'a, an ci sa'a a samu 20. An fahimta? Ko dai wanda ya mai da ruƙuyar sana'a, yadda ka san shago haka ya ɗauke ta. An fahimta? Ko a'a, yana ruƙuyar da jahilci da rashin fahimta har ta kai shi ya faɗa ma shirka bai masani ba. Yanzu akwai ɗan ruƙuyar da ya tattauna da shi da ya ce to sai an yi yanka. Amma ya ce shi ba dan shi ne za a yi ba, saboda Allah za a yi yanka a yi sadaka. Shi wai mai imani sai ce to ya Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, tunda Allah ya ce ai mai yanka kuma ya ce da Allah za a yi, kawai a yi yanka. Kaga nan bai san tauhidi ba. Akwai wanda aljannu ke ba su magunguna cikin su. Aljannu ke ba su magunguna cikin su. Ko kuma irin wannan da suke wai ƴan ruƙuya ne amma su suna da shedanun kansu. Da haka idan ka kana ka bai da lahiya sai ya ce ma mai nashi aljanin ya su. Da haka shi mai nashi din shi zai ga mice ce matsalar wannan. Kaga don an kauce ma hanya. Ko ga mutum ya rungumi matan mutane wai ruƙuya yake. Ba shi. Rungumi matan mutane wai ruƙuya yake. Wai mutum bai ma kunya har ya ɗauko wai yana ɗora wai bidiyo ana yada wai ya kama goshin mace na wai duhuran wala kuma azabun wasib. Kai ma kana da azabun wasib ne. Wai kawai sai mutum ya ce ad-darurat tubihul mahdhurat, wannan ce darura, ka rungumi matar mutane shi ne darura. Ko ga mutum yana karatu wai aljenin ya yi aljeni, wai ya rungume ta, wai yana danne ta, ina muharramanta? Akar makalla, kai ba gawo ba ne, kana da sha'awa. Kuma kai ba ƙarhi ba ne, ba gimshikin gidanka kake ba, kana da sha'awa. Kana runguma nawa daga ruƙe suka aure mata suna kirguwa, ko wanda suka kashe auren waɗansu daga ruƙuya ya kashe mata aure ya aure ta, suna da yawa. Wato wannan ajandar ta ruƙuya ko akwai da za mu sake buɗa ta insha Allah. Malam ya ce wa dalilul istighatha, dalilin neman agaji, qauluhu ta'ala, shine fadar Allah madaukakin sarki, iz tastaghithuna rabbakum. Ina ganin lokacin mu ya kure, sai mu kwana a nan insha Allah. A darasi mai zuwa sai mu tashi a wannan gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Malam, akwai tambaya.
Na'am.
Maganan kaskantar da kai.
Eh.
Allah ya kewa.
Eh, na'am.
To a alce.